Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntubi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
A'a. Mama? Na
Abbanka ne ya manta wayarsa a nan falo a kujera.
To To bari in ɗauko miki.
To ai duk ganin ka dai wani kamar an jeho ka a firgice haka, me ke damun ka ne?
Wala wai sauri nake in raka ku da.
To shikenan, kai maza da Allah ka ɗauko masa.
To.
Ka fa sani kan mu tsaya mu ta jiran ka.
To.
Ka sani da wuta ciki. Maza da Allah.
Ah, ah. Ke ashe mahaukaciya ce? Zai ki zo mutane cikin falo? Wallahi ban san daƙiƙiya ba ce ke sai yau. Duk maganar da muka yi da ke ba za ki zauna a cikin.
Ga ka katon da keke mahaukaci.
Inna lillahi wa Ba zan bayar ba wallahi, sai in kwakkwaɗa miki mari.
Ba ni makullin nan. Ba ni makullin nan.
Ke?
Ka gwada ka ga hauka. Ba ni makullin nan.
Ai Allah.
Kar ka sake in sake maimaita magana ta wallahi.
Zan baki daƙiƙiya ce wallahi. A ke?
Wannan irin abu ne ina ta buga ƙofa kana ji ka ƙi buɗewa?
Wallahi baba, waya ce ban gani ba, ina ta duba.
Ban gane ba ta ciki ba.
Eh, ba ta ciki.
A'a. Ka duba har inda na zauna ɗin?
Eh, na duba.
Buɗe, buɗe mu je, buɗe mu je mu duba. Me haka ne? Ka buɗe mana.
Alhaji.
Yau.
An ga wayar ai tana mota dama.
A mota kuma?
A mota muka bata.
Subhanallah. To shikenan. Ina uwar gidan taka?
Eh, tana ciki. Tana ciki.
To shikenan. To shikenan. To mu je hajiya.
Yawwa. Ai dama haka yake, ashe baka hauro da ita Yawwa.
Eh wallahi.
To mu je.
Eh, wuce wuce.
Mu je mana.
To ki hankali da wannan tiles ɗin.
To ba matsala.
Zai kada mutum. To shikenan.
Barka ne. Barka da ina kwana.
Mubarak.
Ya. Abokina.
Na.
Ya. Yawa.
Take tashi lafiya. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Baba. A'a. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu. Mubarak. Bintu. Dan girman Allah ki haƙuri Bintu. Ki daina kuka.
Ina so in san me yake faruwa a cikin gidan nan. Ko kuma wallahi tallahi in tattara kayana in bi iyayena, ba zan iya ba.
Shi kenan.
Ha, haba Bintu. Yanzu fa iyayen nan namu suka tafi. Kuma kawai sai su ganki kin ɗauka yaƙin koma, to a wace hujjar?
Ni nake da hujja. Wallahi inda har dai baka gaya min me yake faruwa a cikin gidan nan ba, wallahi tattarawa zan yi tafi gidan iyayena, wallahi ba zan iya ba.
Mubarak. Mubarak, da akwai matsala ba.
Matsala ta wuce wannan wacce kake ciki?
Ka bari wannan matsalar da muke ciki ta fi wancan. Safiya ba ta rasu ba.
Me?
Safiya, na kashe Safiya ba.
Inna li ka kashe ta?
Wallahi tsautsayi ne wallahi.
Kashewa?
Kasa kaka. Kasa kasa abokina ɗin ka ce.
In ta jima kai ka san me kake faɗa kuwa? Gaskiya kai ka gama cilla kanka a cikin bala'i. Na rantse da Allah ni ban san ni to.
A'a, abu abokina. Haba, ka mana sana a cikin masifa kuma.
Masifa kuma ta wuce wannan wacce ake ciki?
A'a. A'a. Me faru?
Sadiq.
Na?
Gidanmu zan tafi.
Bintu, ni da abinci cewa.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haifuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida? Mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis? Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da ma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu? Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Dosso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gamboru Ngala. A jihar Kano kuma muna nan a Maidile, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya.
Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.
Shi da ilimi ne, kar ku bari a baku labari 'yan ƙasar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Shamsu Adam Isa, shugaban cibiyar magunguna gargajiya na Shamash Herbal Medicine. Mun shirya tsaf domin taimakawa al'ummar duniya da magunguna irin na suga da hawan jini da asma da typhoid da ƙanƙancewar gaba. Muna nan a zaune a kasuwan Sabon Gari a Kano, Najeriya. Muna tura kayayyakinmu duka faɗin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Duk wanda yake buƙata muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari. In kana buƙatar kayanmu ka rubuta oda, insha Allah za mu tura ma, zai same ka cikin aminci da yardar Allah.
Wannan ne yasa na ce bari in samu masoyana da ke faɗin duniya gabaki ɗaya, ba ma iya Najeriya ba. In a Ghana kake, idan a Nijar kake, idan a Kamar kake.
Ina mata wadda ba sa samun haihuwa, ku zo ku neme mu, akwai taimakon da za mu ba ku, insha Allah za a samu juna biyu in Allah ya amince.
Sannan a ƙarshe ina gabatar muku da cewa ko da kun nemi cibiyar Shamash Herbal Medicine ba ku samu ba, ku duba fim ɗin mai suna Ruɗani ko kuma Zagon Ƙasa. A cikin wannan series ɗin, idan kun mana magana ta comment section, in Allah da za mu nemo muku asalin mai maganin wanda za ku je ku same shi kuma ku yi magana da shi. Wannan dama ce a gare ku. Ina tabbatar muku maganinsa sahihi ne kuma ingantacce ne. Mun gode, mun gode, Allah saka muku da alkhairi. A'a. Me faru?
Sadiq.
Na?
Gidanmu zan tafi.
Bintu, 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 ke Bintu, me kike so ki sani? Me kike so ki sani?
Abubuwa da yawa ina so in sani game da gidan nan.
To zauna, zauna, zauna. Zauna, zauna ki ji.
Za ka faɗa mu?
Insha Allah yanzu zan faɗa miki dan girman.
Ya haƙuri ki zauna. Yawwa.
Bintu, kina ji? Bintu, wallahi maganan nan da na faɗa, na rantsi da girman Allah gaskiyar magana na gaya miki. Kawai dai su ba na son su ba su sani. Shi yasa na ce musu kafinta ne, amma wallahi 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 aljanu ne, wallahi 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 aljanu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wallahi ba zan iya rayuwa a gidan nan ba, wallahi gidan mu zan tafi.
Kin san me nake so da ke? Ki yi haƙuri ki kwantar da hankali. Kamar yadda na gaya miki ɗazu, wannan matsalar za a shawo kanta.
Wallahi.
Wallahi ni dai ba zan iya zama a gidan nan ba, ba zan iya ƙara kwana a gidan nan ba, gidan mu zan tafi.
Eh.
Yawwa, eh, shi ɗano ne.
Yi haƙuri wallahi, amma akwai abin da za a yi, za a ɗauko malamai. In suka zo kwana ɗaya suna yin karatu, na biyu shikenan.
Shi kenan. Shi aljani baya son karatu.
Gaskiya.
Wallahi.
Ki haƙuri ki kwantar da hankalinki.
Ban magana in kwantar da hankali na a nan, wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba, gidan mu zan tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba sai kin tafi ba. Ki kwantar da hankalinki, ki haƙuri. Ni ina ganin
Yanzu bari mu shawara da kai ko?
To shi
Mu je mu sha.
A'a, wallahi sai dai mu tafi. Wallahi ba za ku bar ni a nan gurin ba.
Shikenan,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu je shi, mu je gaba.
Mu je.
Mu je gaba, mu je shige gaba. Ke ma ai da laifin ki, sai da nace ki riƙa zama da alwala. Yawwa. Kai. To. Yaya? Me ke damun ki ne na jikin na ga kin yi wani iri? Kin tabbata? To, Allah dai ai yana tare da ni gaskiya, bari na zuwa. Ayya kai. Ayya Allah na. Abokina, yanzu ya kake ganin zami?
Ai ni na kasa gane me ya kamata. Ka gane? Ka ɗauke ta kuje unguwa idan to, amma kuma ai rana ce yanzu ne wallahi.
Ba dan haka ba da in ka ɗauke ta ka tafi da ni sai in je in ɗauke gawar in je, amma kuma da ranar nan ka je ka ɗau gawa matsala za a samu.
To ai shi ne sai na ce dama a samu mafita daga gare ka yanzu da abin da ka ce za a yi za a yi. Eh.
Ka yi haƙuri dare ɗan ƙara duhu yayi, idan duhu yayi sai in zo sai ka mata wayo sai ku tafi unguwa ko Shoprite ko dai wani guri ku tafi.
Eh.
Kuma sai in zo sai in cikuikuye ta in sa a bayan mota.
Sai ka abin nan ba. To zan yi ƙoƙari in ɗauke ta mu tafi mu ko maƙota ne haka. Mu ce ma ƙadangaru ne, ka san mata ba sa san ƙadangaru.
Eh, tana ba kai mun waya.
To shikenan.
Amma dai yanzu ka kula kakka bari ta shiga ciki.
Eh.
Kakka bari ta shiga
To shikenan. A tashi lafiya.
Mu kullum a jiki.
Kai dai kai ta mata tsiya. Amma sai ikon Allah, kina ji ba? Wai ce yake cewa a ci baki ji abin da yake gaya miki ba ne ba mutumin? Wai a ci amarci lafiya. To shikenan. Yanzu abin da ya kamata a yi shine mu je ki tsara mana girki, ki mana farfesun kifi, mu ci amarcin mu. Duk matsala ta riga ta wuce ko? Eh, lafiya lau.
A san da sa.
Yawwa, kin gani da akwati na ko? Zuwa ne mu ci amarci.
Allah!
A'a.
Eh, ango.
Eh, lafiya kalau. Masha Allah, wallahi alhamdulillah.
Angwanci.
Gashi nan muna ta fama.
Allah sai sheki kake.
Eh. Sai godiya.
A ba dole na ba.
Sai godiya.
Mu shiga ciki ko?
Eh, ga nan zuwa. Eh, lafiya lau. Aha. Bismillah.
Ai ni na gani. Shegiya amarya. Ai ban ga ta tafiya ba.
A ban gane ba.
Wallahi ai zama dan.
Ai ba biki isa ba. A ba ai haka ba.
Amarsu amarsu.
Samira Garba.
Kin yi tsiyafa.
Allah.
Ha, ni na ga hori ba ta tafiya ba zama dan.
A kiyawa. Kin ma isa. Kina ji? Tashi ki shiga kicin. Ki dafa abin da yake so saboda kin san me? Ba fa zan shiga kicin ba.
Dakata dakata, kwantar da hankalinki, ni na riga na ci abinci a gidan sista.
To ai shikenan, ba na so ne dai ki je dai cikin ƙawaye kina cewa na yi miki ruwa. Kin gane?
Kin ga ki sha kurminki, ni da zan kwana ai kin ga dole in ci abinci.
A'a ba wasa kike. Za ki kwana ina?
Aha. Kin ga ni fa ba zan hana ki rawar gaban hantsinki ba. Kawai ki nuna min masaukin baƙi in je a can in baje koli na in bararraje in gaya miki. Ha to ƙarya zan miki?
A'a.
Gaskiya ne.
Kin san saboda bikin ki na zo garin nan. Kuma Allah ya kai mu da sassafe in haɗa inawa inawa sai Gombe.
A ba wasa kike malama. Ki kwana ina? Daga zuwa na da amarya kawai ki zo mun kwanan gida? Gaskiya kin san me, zuwa zan sallame ki ki tafiye ki.
Kamar ya? A'a wallahi gaskiya ba zai yi ba, ai zama da mu wallahi. A'a kina cikin wannan daular ke ki ji ya. A
Dan ganki minti ɗaya ko?
Ina zuwa bari in
Zo zo da Allah. Hawa da Allah. Zo zo da Allah. Wace ce wannan? Eh?
Wannan ƙawata ɗin ne fa Samira Ahmad, wanda a gurin dina ta yi ta min wannan liƙin, amma na ji mamaki da aka ce baka gane ta.
Dole ne sai na gane ta?
Wai me ke faruwa ya sana ɗimuwa, yau na shiga damuwa mara misaltuwa, ruɗani na shigo amma ƙofar rago, ya za a yi in dago dama izuwa gabo. Ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection? Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta? Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe muna daidai tashar Dukko, cikin benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon suga. Muna ɗauke da maganin ciwon suga. Ciwon suga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zoo Road.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani
Ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Haɓa da Allah, ya za a yi ta zo gidan amarya sabon aure ta zo ta ce za ta tare mana har da akwati? Ina ma laifin a ce ta tafi da shi gidan danginku ta je can ta kwana. Ita haka ake yi?
Gaskiya ni ma dai na ga rashin hankalinta. Amma kuma ka san cewa tun tale-tale dama ita ba wani hankali ne da ita ba. Duk wasu abubuwan ma muke ɗaura ta akan hanya.
To gaskiya dai ki gaya mata, don ni wallahi ba zan ɗauki irin wannan abubuwan ba. Ke fa kin fi kowa sanin halin da ake ciki a gidan nan. Shikenan sai wata ta zo muna ta rarrafa rarrafa sai a zo a yi mana tonon siriri. Eh?
Haka ne, kai haƙuri. Yanzu zan je in sallame ta.
Ya kamata dai, ya kamata. Ya kamata. Allah na gode. Allah na gode. Allah na gode.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai ke da
Na Allah ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Mijina ne ce gaya miki. Gaskiya ba za ki iya kwana a nan.
Me?
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wai me ke faruwa? Ya sana ɗimuwa, yau na shiga damuwa, mara misaltuwa. Ruɗani na shigo, amman ƙofar rago, ya za a yi in ɗago dama izuwa hagu. Ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, saɓani mai saka ruɗani, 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 ruɗani.